Zama da wannan matashi mai suna Muhammad bin Muhammad, mai gabatar da karatuttuka na addinin Musulunci, ke suka ga tsari da tafiya ta mulkin dimokuraɗiyya da ma waɗanda suke bin dimokuraɗiyyan koda a babi na barura. Tattaunawa ta munazara ta ilimi ita ta dace, ita ce tafi dacewa sama da dakatar da shi ko yin wani abu saɓanin haka. Yan uwa masu kallo da sauraro cikin wannan tasha mai tarin albarka, idan yanzu kuka fara cin karo da bidiyon mu, ku yi ƙoƙari ku yi subscribing. Idan content ɗin mu yayi muku da ku bibiye mu. Muna tattaunawa dangane da abin da ya shafi al'amarin mu na duniya da ma al'amarin mu na lahira, bi ma'ana dangane da addinin mu da rayuwar mu gabaki ɗaya. Yan uwa masu daraja, cikin wannan bidiyo muna ɗauke da wani yanki daga cikin tattaunawa da suka yi tare da ɗaya daga cikin matasan malamai masu ƙoƙarin yaƙi da bid'a da shirka, wato Dr. Jamilu Aliyu Waziri hafizahullah. A kwanakin baya, tabbas ko shakka babu, Dr. Jamilu Aliyu Waziri ya bibiya kuma ya ga irin ababe da Ustaz bin Muhammad yake waɗanda suka saba wa manhaji na ahli sunnati wal jama'a. Ya yi tattaki ya je har garin Suleja, suka zauna suka tattauna da shi, domin al'umma da dama suna masa kallon yana da wata aƙida ko kuma yana ɗauke da aƙidu irin na Boko Haramun, wanda Dr. Jamilu Ali Waziri wannan zaman da suka yin, shi kansa Ustaz bin Muhammad ya soki wato ainihin Muhammad Yusuf kan ababe da ya yi dangane da wato ainihin da'awarsa. In wa masu daraja, sai kun saurari wannan bidiyo za ku fahimci saƙon da muke ɗauke da shi. Insha Allah ta'ala za ku fahimta shin idan bin Muhammad da'awarsa ko kuma manufansa iri ɗaya ne da na Muhammad Yusuf, za ku ji. Idan ma ba iri ɗaya ba ne, za ku ji. Lallai Dr. Jamilu Ali Waziri ya yi abun ayaba, domin abin da ya shi ne abin da ya dace a yi masa tun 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 tuni kafin wato ainihin ma a sansa, domin wannan tattaunawa gabanin a sansa ko ya samu shuhura ne, domin waɗannan ababe da suka faru a kwanakin nan, bidiyoyinsa da suka gabata ma fito da su ake, wanda yake magana, wanda wannan magana kurakurai ne, wanda ko da mutum ba malami ba da jinsu ya san wato ainihin kurakurai ne. Kamar maganar da yake cewa duk wanda ya yi karatu don ya samu wani qualification, takardar shaidan ya yi wani karatu na boko don ya samu wani aiki, ko ba na ko da na addini ne don ya samu dakta ko wani abu, yake cewa wuta dai tafi, wuta dai tafi. Wannan kuskure ne babba. Yan uwa masu daraja, ayi haƙuri ya tsawaita bayani, ga bidiyon sanan insha Allah.
Da kuma nake bashi shawari, nake cewa yadda yake fuskantar demokradiyya da yadda yake warware ta, to akwai bukatan ya gane cewa mu muna tafiya ne a ƙarƙashin demokradiyya a bisa darura, wa daruratu tuqaddaru bi qadariha. Halin da muka samu kanmu a ciki lalura ce. Wannan lalura ita ta farlanta mana kasantuwan yi musu biyayya, tare da cewa duk wani ahlus sunna ba shi da ƙaiƙayi akan maganan cewa demokrasi kafirci ne. Amma me ya samu a cikinta? Lalura. To abinda da nake fahimta dangane da matsayar da malam yake da ita shine da 'yan demokuraɗiyya da malamanmu da suka yarda da demokuraɗiyya da mu ɗaliban ilimi, sai na fahimci kamar malam yana mana kuɗin gora ne, ganin cewa shi ne ya fahimci addini akan wata turba wanda mu ba mu gane wannan ba. Sai yake mun bayani shi fa ga manufarsa wanda zai yi bayyana wannan. Yake bayani fa ga fa kalan manufarsa, ba fa yanda nake ɗauka ko nake fahimtarsa ba fa haka ba ne ba. Sai na ce masa, to a dai haka ne malam, to gaskiya da aiki. Ina iya ce maka idan na kasa maka cikin malamai masu da'awa da yan uwa ahlus sunna fahimtar da suka maka, ba zan yi kuskure ba idan na ce kaso 80 ko 90 cikin 100 suna fahimtan ka ne akan ka ɗauko ta fahimta ta ta'addanci wanda kake so ka mai mana da Madina Sabiq. Shine abin da ya faru da mu, wutan da ta ɗane mu a baya na maganan su, maganan ba boko tasowanta da wani abu makamanci haka, ba za mu taɓa manta da wannan ba da irin illan da ta mana. To sai muke jin tsoron kada furucin da suke fita daga baki ya zama irin wannan da'awar ne ake ƙoƙarin a dawo da ita, mu koma ruwa.
Ɗalibai ahlus sunna da suke karatu a makarantu na university, a raba su da universities ɗin, su fito da takardun su zo su ƙona, masu masters su bari, masu PhD su bari, masu karatu akan pharmacy su bari, saboda demokradiyya da 'yan demokradiyya gaba ɗayansu kafirai ne. To wannan batun ni abin da na fahimce ta a kan kalar taka da'awar kenan a baya. To sai kake mun bayani wannan fa ba shine manufarka ba, kamar yadda al'umma za su ji. To sai mun fara bayanin da malam, sai nake ce masa to gaskiya na fito, kuma fitowa na ba na fito ne irin tafiyar da sauran malamai suke na yawon kwaran ba. Yawa na fito kasuwanci ne, kasuwanci nake yi malam. A to gaskiya ne ai. A hasali ma duk wanda ya sani ya sani ba na mu'amala ma cin sadaka ma ba na yi ne. Saboda haka na fito da kayan kasuwa na jiya, na tsaya a Maraba na raba kayana na kasuwanci. Na ce maka yau insha Allah ta'ala zan shigo Suleja, kuma idan na shigo makasudin abin da yasa zan zo in kawo maka ziyara dan mu tattauna. Akwai abubuwan da ba mamaki zan karu da kai, akwai abubuwan da ba mamaki zaka karu da ni akan su. To wannan shine kusan ummul aba'isin abin da yasa na kawo maka wannan ziyara, kuma ina fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sa wannan ziyara ta zama alkhairi, kuma ta sa al'umma su kansu su fahimce ka da kuma menene manufarka ga al'ummanmu. Abin nufi, me manufarka da demokradiyya, wani hadafi kake so ka cimma, me manufarka ga al'ummanmu musulmai na arewa? Wannan shine bayanin. Allah ya sa mu dace. Na'am.
To jama'a, kamar da kuka saurari dakta ya faɗa, haka abin yake. To asalin manufanmu ko da'awanmu wanda mun sha bayani, watan kullum muna so mu bayani, ba muna yi bane dole sai mun gamsar da maƙiyi ya fahimta cewa ga inda muka dosa, domin an ce maƙiyinka ko a ruwa ka faɗa zai ce ka da ƙura. To wannan demokradiyya, kamar inda duk malaman duniya sun yarda cewa wata shirka ce mu'asira, wato ta wannan zamani. To da wannan shirka ta doki a duniyar musulunci, sai ta raba mutane gida biyu. Aka samu mutane na farko su ne ISIS, wato kamar mutanen Usama bin Laden kenan. Su suna ganin tun ga demokradiyyar ta zo da ƙarfi haka, a yaƙe ta, a buge ta gaba ɗaya kawai ta wuce. To akwai kuma wasu malamai, su kuma suna gani kamar 'yan Ikhwan, cewa a'a, ita demokradiyyar nan a shige ta sai a gyara ta, wanda da yawa a cikin wannan tunanin Ikhwan ya shigo ƙasar nan. Manya-manyan malamai sun ba da wannan fatawa, har suka samu wasu daga cikin ɗalibai a zamanin suka sa su suka karatu don wannan manufa. To amma da muka duba suka ga dukka ba a ci inda ake so a je ba. Su 'yan ISIS ɗin har yau kaga sai wahala suke ba kansu, sai ta kashe-kashe, sai ta kone-kone, saboda sun sake hanya gaba ki ɗaya.
Gaskiya ne.
Su ma 'yan waye sunansu, 'yan Ikhwan, an ɗirka mutum an kai shi Abuja, sai ya me?
Sai ya dulmu ya gaba.
Sai gaba ki ɗaya karkace. In ya zo sai ya ce muku ai yarinta ne da sauransu. To kun gani matsan da ake samu kenan. To mu a ganin mu sun sauka akan manhaji ne, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo a Maka haka ya rayu da wa'annan mutane, suna gwamnatinsu, amma shi na karantar da jama'a. To hanyar da muka ɗauko kenan, a karantar da jama'a, a sa musu ruhin addini tukun. Dan ina cewa kuskuren da Muhammad Yusuf ya yi shine ya ɗauko mutane, wani a university, wani a kasuwa, wani ma ɗan iska ne, duka ya zo sai ya ce a zo a yin wani tafiya. Ita wani tafiya ba haka ake yin ta ba. Kamar wanda ya kan tarihin Abdullahi Muhammad bin Abdul Wahab, tarihin Usman bin Fodi a wannan ƙasan. Shi yasa su da ake ce mutane za mu dawo da littattafan shi mu sa mu karanta da jama'a su ji inda aka yi. Ba a shiga cikin barna a gyara ta. Wannan shine mu na fahimta. Ba inda za ka yi ka ce ka shiga demokradiyya ka gyara ta. In mutum ya san fitinan kuɗi, in ka masa wannan zai gane. Saboda ba wanda zai je a ce mutane suke baka albashi, su suke cefanen gidanka, kuma a ce ka iya taka musu birki ko ka iya musu wani abu. Sai haka a taƙaice da'awar mu shine za mu zo mu kantar da mutane musulunci tsantsa wanda babu mujamala a kai, kuma mu ba za mu yi demokradiyya ba, kuma ba za mu sa mutane su yi ba, kuma a kullum za mu ce mutane su guje demokradiyya. Dole mutane su fahimta akwai demokradiyya, akwai karatun boko, abu guda biyu ne. Akwai demokradiyya, akwai karatun boko. Mu a wajen mu boko halal ce, in ka so ka yi, in ka so kar ka yi, ba ruwanmu. Shi sa mu da muka buƙace ta ma mun yi boko, mu da muka yi boko ma cikakken boko muka yi. Sau haka mu ba ma da cewa boko haramun ne, amma muna da cewa demokradiyya shirka ce, to dole a guje ta, kuma a daina sa mutane suna wa Allah shirka.
Ba mu kaɗai muka faɗa ba, malamai da yawa ƙasar nan suna fita suna cewa babu mafita a dimokuraɗiyya. Akwai malamin da ya ce in za a dimokuraɗiyya shekara 100 ba za a warke ba, to shekara 1000 ne ba za a taɓa samun mafita ba. Sai haka mu asalin kiranmu shine matasa su kama sana'a, mai boko yi bokon shi, kowa ya nemi kuɗi, kuma ai karatu sosai. In Allah ya ga dama a cikinmu ko kuma a nan gaba wanda su shekara 50 ma ko 60 sai a samu wanda su yi aiki.
To malam, afwan.
Na'am.
Kenan a wannan gaban malam, idan na fahimce ka, yanzu a garar sun fito.
Na'am.
Idan na fahimce ka a daidai wannan gaban, da'awar da kake da ƙoƙarin wayar da kan al'umma ba da'awa ce da kake yi na al'umma su tattara su koma bayan gari su ɗauki makami su cimma al'umma a komar mana da mu a mu koma Madina Sabiq irin na baya ba.
A'a, ba zai yi ba. Wannan
Kenan da'awa ce wacce kake yin ta akan cewa a tsaya a yi karatu ta kowane ɓangare, matasa su yi karatun addini kuma na gaske, kuma su riƙe sana'ansu.
kuma a kama Yawwa, kakka shiga Izala dan matsala ta samu.
To ita Izala baki da bace, ƙungiya ce.
A'a.
Mu yanzu, ni yanzu a matsayata, ba matsayarka ba nake faɗa. Ni yanzu a matsayata, Izala ƙungiya ce ba aƙida bane.
Eh, ni ma san ƙungiya ce ba aqida ba.
Yawa, to ka gari, yawa, ni dan Izala a waje na duk inda yayi ba daidai ba, ba ni tare da shi akan wannan. Abin da yafi zama daidai shine ajiye kungiyanci ya kama manhajus salafiya.
Abin da ake gaya musu kenan kullum.
Yawa, to amma kuma dan na yi ni a mahangata, dan na yi bana kallon sa a matsayin wani abin nan.
cewa yi Da muka ce kai matasa su yi ba wai matsalar ita ila a in ka shiga baka da sana'a.
Yawa, in ka shiga baka da sana'a kuma dan maula.
Yawwa, zaka dinga sauka sauka akan abu. Yanzu akwai wanda ya musulunta kwanan nan ya tuba a Izala.
Na'am, mutumin Gombe nan.
Yawwa, ka gani ma.
Na'am, mutumin Gombe nan.
Ka ja ya faɗa mutane hakikanin Izala. Za a karanta karatu ba za a kira shi ba, za a karanta karatu ba kai saka zo karanta ba, sai an ba da izini, sai an yi kaza, sai an yi kaza.
Gaskiya ne.
To haka duk mai ja mushi wannan ba shi da sana'a.
Ba shi da sana'a ne.
To mu abin da muke kira kenan. Na'am.
To kaga kenan ashe ko da mutum na wajen Izala.